Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe.
Ba. Eh, kamar yadda sauran karuwai suke da 'yanci a sauran ƙasashen da suka ci gaba. Mu ba mu hana a ƙaddamar da shari'ar musulunci ba, amma a mu ma mu kasa hajar mu kamar yadda kowane ɗan kasuwa zai fito ya kasa hajarsa. Ai karuwanci ba sata ba ne. Ko sata ne? Idan sata ne, a faɗa mana kayan wa muka taɓa.
Babu.
A ban mu mu kasa hajar mu. Dr. Mamman Shata yana cewa kowa guminsa yake ci, amma ban da sata.
Gaskiya ne, Kwarkwasa.
Faɗi kanki tsaye, Kwarkwasa. Ai duk yadda riga za ta yi wa mutum ado, bata kai ya fatar jikinsa ba. Mu ya kyauta a ce duk inda za a tafi a garin nan a danna a tafi da mu. Wannan abun ba da ku ake ba, da mu ake, da bi aka yi dukan akuyar kishiya. In ta noma ta hauka ce, ai da shi ai ta shuka da hankalinta. Kai, ni ba gari in ba karuwa, wallahi ko bi in wuce ba na yi. Dan ga abubuwan da nake kasa ba su wuce wa'annan ba. Ni ne kaɗai nake ciniki mafi tsada, mafi hatsari, kuma nake kasa tsiya in ci riba. Dan haka, Baba Shehu, yanzu sai ka gaya mana, kai muke sauraro, ina mafita.
Kwarkwasa.
Ina jin ka.
Haɗin waya.
Na'am.
Allah muku albarka. Daga ran da an ce an rufe gidan karuwai, ina tsaye sai na ji shu a cikin kwakwal kaina, na ji zuwa can da kuma jin sha, na ce mun shiga uku. To, abin da ke so da ku, Kwarkwasa, haɗin waya, da duk wata karo take a gidan nan, Allah muku albarka. Yanda kuka rungumi wannan sana'a taku ta karuwanci, ko da yaushe kuke ƙoƙarin yadda za ku kare min mutunci na, to zan nuna muku ɗan halal ne nima. Kun gane abin da nake so da ku? Kwata da hankalinku. Kada wannan zancen za a rufe gidan karuwai ita muku da hankali. Zan bi duk yanda zan yi, duk ta yanda zan bi in ga na dawo mana da martabar wannan karuwancin naku. Zan bi. Kun fahimta? Wayancan mutanen da suka zauna, suka je suka samu manyan gari, suka yanke shawara, aka yadda cewa za a rufe gidan karuwai. Kun fahimta? Zan ɗebe ku, zan tura ku cikin su, ku gwamutse da 'ya'yansu, ku gwamutse da har matansu, wanda duk ina yin buƙata, wanda duk in wasu kuka san a matsayi yake buƙata yake neman biya, inda buƙatar sun ta biya, ku biya masa buƙatar sa. Kun fahimce ni? Abu ɗaya ne za ku yi wanda raina zai ɓaci, in kasa bacci, in ji zuciyata na daka, a ce wata a cikin ku ta koma gidan iyayenta ta guje ni. To, matuƙar aka yi wannan, gaskiya fi sabilillahi ba za mu shirya da wacce ta yi wannan ba.
To, ni ma ina da tambaya fa. Wannan matsala da ake ciki, shi karuwancin nan in yana da constitution a gaya mana, idan babu sai mu kirkiro kayanmu DVD. Kin gani wannan shari'a da aka yi bata gabana, na koro jin daɗin katifa, Hizba sun danno kai. Tattara kayanki mi ogere ko mi otoke. Kin ji, DVD?
Kar ka damu dan Allah.
Ban dama na ɗauke ta.
Kar ka damu dan Allah. Zan ma ƙoƙari ta yadda za ku ci gaba da
Shi kenan.
Kafin kina yi.
Kare mata kallo aka ce shari'a ta zo.
Kar ku ji komai.
To, kina ji?
Kwantar da hankalinku.
Karuwanci yana da constitution, ni ma ina da tsarin nawa.
Kun fahimce ni? Saboda haka kowa, dan Allah dan Annabi, kar in ji wata ta yi fushi wai ta koma gidan iyayenta. Wannan shine abin da zai ɗaga mu hankali.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe.